Allah, wasu suna hujja da ita wajen in an gama karatun Alkur'ani a ce sadaqallahu alazim, ce ina hujja? Ce qul sadaqallah, tare da cewa wannan ibarar ta zo a bayanin wata magana da wasu suka faɗa ta saba wa maganar Allah. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga yadda zancen yake, ka gaya musu Allah ya gaskiya, ka gaya musu Allah ya gaskiya. Wannan kuma ko yaushe aka kawo wata magana, ka kawo maganar Allah, zaka ce to Allah ya yi gaskiya. Amma ba wai yana nufin in kana karatun Qur'ani ba zaka rufe karatun ka ce sadaqallah. Wannan ba ibarar ba haka take nufi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana yana kan mimbari yana huɗuba, sai ga Hassan da Husaini sun zo da wasu kaya a jikinsu jajaye suna tuntuɓe. Sai ya yanke huɗuba, ya je ya ɗauko su ya aje shi a gabansu, sai ya ce sadaqallah, innama amwalukum wa auladukum fitna. Ya ce Allah ya gaskiya da ya ce dukiyarku da 'ya'yanku fitina ne. Ce na gansu sun taho suna tuntuɓe suna faɗuwa, na kasa haƙuri sai da na je na ɗauko su na kawo su gabana. To kaga ala annabi ya ce sadaka, ba karatu yake, huɗu ba yake yi. Amma ganin abin da ya faru yayi daidai da maganar Allah da ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna, wanda zai nuna maka cewa kalmar fitna a nan ba wai tana nufin ko da yaushe tana nufin wani abu mara kyau ba, wani abun Allah wadarai. A'a, tana iya zama ba ta kai haka ba. Kamar yanzu wannan abin da annabi yayi, kaga ba laifi ba ne, ya dakatar da huɗu ba sai je kamo su ya aje shi gaban su, ai ba laifi yayi ba, amma ya kira wannan ayar ya sa ta akan wannan aiki da yayi. To sai fara buɗe maganar cewa sadaqallah. Amma lokacin da Abdullahi dan Mas'ud ya yi masa karatu, kamar yadda yake cikin sahihaini, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Abdullahi dan Mas'ud ya ce ka zo ka yi min karatun Alqur'ani. Ya ce a aqra'u alayka wa alayka unzil, ni ne zan maka karatu bayan kai aka saukar da Alqur'ani? Ya ce ina so in ji shi daga bakin wani ba ni ba. Sauraka ya zauna ya karanta masa suratul Nisa har sai da ya zo inda Allah subhanahu wataala yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yace sai annabi ya ce da shi hasbuka al'an, hasbuka al'an, ya ishe ka, ya ishe ka, ya ishe ka. Ce ina daga kai sai na ga idanuwansa suna zubar da hawaye. A wata ruwan lafazi a cikin Sahih Bukhari ya ce amsik, dakata, dakata. Kaga a nan bai ce sadaqallahu alazim ba, bai ce Ibnu Mas'ud ba, shi ba bai faɗa ba. Sai ya ce hasbuk, ya isa, ya isa, ya isa. Saboda haka babu wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da faɗar sadaqallahu alazim a ƙarshen karatun Alqur'ani. Wani abu ne dai da aka saba da shi, kuma da alama an ɗan jima da fara wannan, ba wai 'yan kwanakin nan ne ba, an ɗan daɗe, don saboda ya zo a cikin Nawadirul Usul na Alhakimu Tirmidhi. Alhakimu Tirmidhi ya rayu a ƙarni na huɗu. Ibn al-Jazari shi ma ya kawo shi a cikin kitabinsa An-Nashr fi al-Qira'at al-Ashr, ya kawo maganar. Saboda ya nuna wani abu ne da ya daɗe ana faɗa, amma dai babu wata hujja daga Alƙur'ani ko daga sunna wacce take nuna hakan, cewa magabata sun kasance suna haka. Shi yasa ba za ka samu wani hadisi ba daga Annabi, ba za ka samu wani asar daga wani sahabi ba, ba za ka samu daga tabi'i ko atba'u tabi'i ba, duk babu. Sai daga waɗannan baya-baya da aka samu cikin ƙarni na huɗu, wato bayan shekara 400 aka fara samun wannan ɗin ana ambato. Saboda ka lazimtar abin duk sanda mutum ya gama karatun Qur'ani ce sadaqallahu alazim, wani abu ne da ba shi da asali. Idan wani dalili mutum ya sa ya faɗa, amma ba wai ya zama koyaushe ba, wataƙila la ba'as, kamar yadda Sheikh bin Baz yake faɗa. Sannan Allah ce fattabi'u millata Ibrahim hanifa. Don haka sai ku bi addinin Annabi Ibrahim wanda ya karkace wa barna. Addinin Annabi Ibrahim